Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Matsalolin da ake samu biyo bayan zubar da ciki ko ɓarin ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi wani bidiyo a kan illar yin zubar da ciki musamman ga mata masu ƙananun shekaru. To yau kuma insha Allahu a binciken da muka yi ne za mu kawo muku matsalolin da ake fuskanta bayan an zubar da ciki ko kuma yin ɓarin ciki. Zubewar ciki ko wanda aka yi da gangan ko wanda ya zo saboda wani dalili. Akwai abubuwa na ruɗe kai da suke zuwa bayan yinsa, waɗanda wasu suke tafiya da kansu ba tare da an sha magani ba, wasu kuma sai an sha magani ko an ɗauki wani matakin. Ciwon ƙoda, infection na ɗaya daga cikin matsalolin da zubewar ciki yake haifarwa, kamar inda akwai sauran tsoka da ta rage a cikin mahaifa bayan zubar da cikin. Sannan wani lokacin idan an yi amfani da wasu abubuwa wajen zubar da cikin kuma suna iya haifar da ƙwayoyin cuta ga mahaifa. Idan mace ta samu irin wannan, musamman idan ta samu wasu alamomi kamar haka. Na farko, zafin jikinta, wato temperature ɗinta ya kai kashi 38. Na biyu, yawan bugun zuciya kamar ya buga sau 100 cikin minti ɗaya. Na uku, kumburin ciki, ciwon ciki, taurin ciki, idan ruwa mai wari yana fita ta gaba, jin rashin lafiya ko gajiya sosai. To idan infection ya samu wadda ta yi ɓarin ciki ko zubar da ciki a irin yanayin, wannan ba zai tafi ba har sai an tabbatar da an cire abin da ya yi saura a cikin. Ɓangare na biyu kuma shi ne zubar da jini fiye da ƙima. Shi ma wannan wani damuwa ce ko matsala da take faruwa bayan mace ta samu ɓarin ciki. Shi ma wannan yana faruwa idan ɗaya daga cikin waɗannan ya faru. Na farko, ko dai shi ma akwai sauran wata tsoka da ta rage a cikin mahaifar ba ta gama fita ba. Na biyu, ko kuma idan an yi amfani da wasu abubuwa yayin zubar da cikin, ƙila an ji ciwo a wani wurin. Na uku, ko kuma ƙila bakin mahaifa ko kuma mahaifar ta kamu da infection. Sai dai a sani idan akwai sauran wani abu da ya rage a mahaifa, to wannan infection ɗin ko kuma bleeding ɗin ba zai tafi ba har sai an fitar da abin da ya rage a cikin mahaifar. Kashi na uku kuma shi ne akwai matsalar kumburin ciki. Ciki zai kumbura sosai, kamar akwai ciki wata 4. Wani lokacin cikin yana tafiya da kansa, musamman idan ba wasu matsalolin da yawa, amma wani lokacin cikin na ɗaukar wasu watanni kafin ya tafi. Amma ana samun wasu matan su kai har wasu shekaru ma yana kumbura akai-akai, wanda dukkanin waɗannan matsaloli ciki ba zai shiga ba har sai an magance su. Akwai wasu matan kuma da jinin al'adarsu yakan ɗauke zuwa wasu kwanaki masu yawa, wasu kuma har zuwa wasu watanni ma ko shekara ko shekaru. Wasu kuma sai oga yana wasa sosai. Duk wannan wani lokaci jiki ba shi da buƙatar wani treatment, zai koma a hankali kamar yadda yake a baya. Kashi na huɗu kuma shi ne wasu matan kuma za a ga in suka yi ɓarin ciki, ‘yan kwanaki ƙasa da sati ɗaya za su yi bleeding, ma'ana za su zubar da jini, za su zubar da jini ne kawai, amma bayan sati 2 sai ya dawo da ƙarfi, ko kuma wasu matan su yi bleeding sati ɗaya zuwa sati 2, bayan ya ɗauke da kwanaki kaɗan sai su ga wani.
To idan suka lura ba jinin zubar cikin ba ne, a'a, spotting ne. Wasu kuma sukan wuce sati 2 suna zubar da jinin. Idan wannan zubar da jinin ya zo da ciwon mara sosai, fitar jini sosai, misali duk bayan awa 1 zuwa 2 a rinƙa canja pad, ko jiri, ko ganin bishi-bishi, ko jikin mutum ya yi weak sosai, ko kuma jinin yana fita da clot, duk waɗannan yana buƙatar a je asibiti. Amma kafin haka, mace da take yin bleeding, musamman da zubewar ciki, sai a samu abinci masu sinadarin iron ko iron supplement ta rinƙa amfani da su, sannan kuma a samu hutu. Allah ya sa mu dace, amin.